Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su waye suka kashe ta? Me ta yi musu da za su kashe uwar marayu? Ba mu sani ba Ajmal, kafin su shiga cikin gidan an yi ba ta kashi da su, amma sai da suka yi nasarar kashe ta. Hawaye sosai suke zuba kuncinsa, yana jin kamar Abi zai ƙaryata abin da ya faɗa. Abi, ba zan iya gaya wa Janna ba domin ban san halin da za ta shiga ba. Saboda na fahimci kamar ta gane abin da Dad ya yi wa Mom. Yanzun ta fi shaƙuwa da ita. Ka zama namiji, ka san yadda za ka yi kar ta shiga wani hali. Kar ka gaya mata, ka bari sai kun zo gida. Ga Hajiya Baba can sai suma take yi. Kashe wayarsa ya yi tare da ƙara fashewa da kuka. Ajmal sai ya kasa juyawa yana sake-saken yadda zai gaya mata. Ya san dole ta fahimci wani abu domin ba zai iya ɓoye halin da yake ciki ba. Janna da take kallon sa ta window, hawaye ne suke bin fuskarta domin ta saddaƙar da cewar ta rasa ɗan cikin Mom. Wani irin tsanar Dad ne ya ƙara shiga ranta domin shi ya sanadin da mahaifiyarta ba za ta iya riƙe ciki ba. Ganin ya kasa shigowa ya gaya mata ya sa ta fita cikin kuka ta rungume shi. Ni na san ɗan cikin Mom ya fita. Allah ya saka mata domin Dad ya zalunce ta. Ta ce tare da share hawaye. Kenan ta san abin da ya faru? Ya tambayi kansa cikin mamakin bata gaya mishi ba. Haka ne. Yanzu Abi ya kira ni ya sanar da ni, ka shirya za mu je Abuja. Ya ce mata ba tare da ya bari sun haɗa ido ba ya shige ciki. A hankali ta bi shi da kallo har ya shige ciki. Kenan shi ma kukan tausaya mini yake na rashin ƙani? Haƙiƙa dole ya tausaya mini domin na fi buƙatar ƙani fiye da arzikin da suka tara min. Ni kaɗai ba ni da kowa sai ni kawai. Allah ya saka min Dad. Ta ce cikin kuka tana tafiya a hankali. A mota Ajmal ya shiru yana sauraron kukanta cikin tashin hankali. Tunanin yadda za ta yi in ta ji Mom ce ta rasu, ganin yadda take rusa kuka a kan cikin. Har suka isa ƙofar gidan bata daina kuka ba, suna isa ya kasa shiga ciki. Saboda mutane ne sosai a ƙofar gidan. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da ya kifa kansa a sitiyarin motar ya kasa juriya. Hawaye sosai yake yi. Ya Ajmal, Mom ce ta rasu ko ɗan cikinta? Ta yi masa tambayar da ya kusan katse ‘yan hanjin shi, ya ɗago cikin tashin hankali yana kallon ta. Hawayen da suke zuba tamkar ruwan famfo ya sa ta fahimci komai. Ta gane ta yi rashin Mom. No, ta ce da sauri tare da buɗe ƙofar za ta fice. Kamo hannunta yana kiran sunanta tare da dana sanin rashin gaya mata. Fusge hannunta ta yi ta zura da gudu cikin gidan. Tana sawo kai ta ji muryar Hajiya Baba na faɗin, don Allah ku gaya mini gaskiya cewar ba ‘yata Halimatu aka kashe ba. Yarinyar da take da tsohon ciki, kan me za a bi ta har gida a soka mata wuƙa? Saboda rashin imani? No, ta ƙara cewa da matsawa kusa da Hajiya Baba da ta yanki jiki ta ƙara suma. Mom ba za ta mutu ba, ba yanzun ba. Ta ce sai kuma ta juya za ta fice, ta ƙara dawowa sai ta yi baya luhu za ta faɗi. Domin jin maganar take yana mata kuwa. Ajmal da ya biyo ta cikin tashin hankali ganin gudun da take yi don kar ta yi masa asarar baby. Hannunsa ya tara ta faɗa tare da rungume ta a jikin shi. Da sauri ya kai ta ɗakin Hajiya Baba ya watsa mata ruwan sanyi. Tana farfaɗowa ta riƙe hannun shi tana faɗin, ka gaya mini gaskiya ya Ajmal. Hajiya Baba ta ce Mom ta mutu amma na san haukar tsufa ne ya kama ta. Janna, ki ɗauki ƙaddara, ke musulma ce, Mom ta rasu. Sakamakon wasu mutane da suka shiga gidanta suka coka. Abi, dan Allah ka daina faɗin haka. Domin babu yanda za a yi Mom ta mutu ta bar ni. Ban yi mata biyayya ba tsawon rayuwar da muka ɗauka, sam ban faranta mata ba. Ina son na haihu na bata yaro na sannan na zama mai biyayya a gare ta. Shi ne za ku ce min ta mutu? A'a, tana da ranta. Ta ce cikin muryar da suka fahimci ba a hayyacinta take yi ba. Yadda gidan ya rikice da koke-koke, sai wani lokacin ta ji kamar ta yarda Mom ta mutu. Amma kuma zuciyarta sai ta ƙaryata hakan, musamman in ta tuna da wayar da suka yi jiya. Wayarta ta ɗauko don ta kira Dad amma sai Ajmal ya hana ta.
Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Don Allah ku bari na kira Dad na tambaye shi, yi haƙuri. Abuja za mu tafi dukanmu." Jin hakan ya sa ta miƙe zumbur, domin ita kanta ta fi son ta je ta tabbatar da hakan, domin lamarin jin shi take kamar tatsuniya. Mom ta rasu? Kai ina. A ranar sun yi tafiya cikin tashin hankali da alhini. Abuja ta yi musu tsawo sosai, duk sun ƙosa su isa domin gani suke kamar ba da gaske ba ne. Janna kuwa ta fi kowa ƙosawa saboda ta kasa yarda. Wannan dalilin ya sa hawaye ya ɗauke daga idanunta domin ji take kamar ba ita ba. Lamarin kamar almara. A lokacin da suka karya kwanar shiga layin gidan, sai gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa har sai da ta dafe ƙirjinta. Ganin mutane a farkon layin ba masaka tsinke. Ta juyo tana kallon Ajmal da zuwa yanzu hawaye sun ƙafe masa. Hannunta ya riƙe da sauri saboda fahimtar da ya yi tana son fita daga motar ba tare da ya yi fakin ba. "Wayyo Allah, don Allah kar ku gaya mini da gaske Mom ta mutu." Ta ce cikin muryar kuka tare da fita daga cikin motar. Da gudu ta shiga cikin gidan ta faɗa falo. Dad yana zaune yana kuka har muryar shi ta disashe. Ganinta ya sa shi miƙewa tare da rungume ta ya fashe da kuka. "Da gaske Mom ta rasu?" Ta yi masa tambaya cikin rashin hayyaci. "Haƙiƙa mun yi rashi. Wasu marasa tsoron Allah sun kashe mahaifiyarki. Wuƙa suka coka mata har lahira." Matsawa ta fara yi tana jin kanta ne mata yuwu. Wani irin juwa ya fara rufe idanunta daidai lokacin da miji ta taso cikin kuka za ta rungume ta. Yif ta faɗi ƙasa tare da saka razanannen ƙara ta ce, "Mom." Da sauri suke kanta, Ajmal ne ya fara isa gurinta ya ɗauke ta. Ruwa aka ƙara zuba mata ta farfaɗo. A lokacin ta yarda da cewa da gaske ta rasa Mom, musamman da ta ga gidan cike da jami'an tsaro. Suna isowa daidai lokacin da mai rumbun kuɗi ya ƙaraso cikin tashin hankali yana kuka. "Shi kenan, ka yi mini sanadin mutuwar Halimatu, ka kyauta." Hajiya Baba ta ce tare da riƙe masa riga tana kuka. "Ki yi haƙuri Hajiya Baba, domin na fi ki alhinin rasuwarta. Haƙiƙa duniya ta yi rashin mace kamar maza. A wane dalili za ka fi ni jimaminta bayan ni na haife ta, na sha wuyar naƙudarta? Da a ce za ka fi ni jimamin mutuwarta, da ba za ka saka ta a cikin siyasa ba, saboda ba jininka ba ce, domin duk ga yaranka nan ba ka saka su ba sai tawa ɗaya ƙwal ta tsone maka ido." Kuka sosai take yi tana gaya masa zafafan maganganu. Abi ya kama hannunta ya riƙe, shi ma yana kuka. Daidai lokacin da Alhaji mai rumbun kuɗi ya share hawaye ya ce, "Ya kamata mu shiga ciki. Ki yi haƙuri Hajiya Baba, lokacinta ne ya yi. Kuma na fi ki damuwa da mutuwarta. Sai dai mu zauna a boys quarters domin jami'an tsaro sun hana kowa shiga kuma sun tafi da gawarta." Dad ya ba shi amsa. "A kawo mini gawar ‘yata na gani. Kuma in har ta rasu ma, maza a yi mata sutura a kai ta masaukinta, domin wallahi ba zan yarda a kai ta mutuwari a ƙwaƙule mata sassa na jikinta ba. Amma kin san Hajiya Baba, babu yanda za a yi 'yan sanda su ba da gawarta yanzu saboda kashe ta aka yi, kuma dole a yi bincike. In har Halimatu ta rasu, wallahi ba za ta ƙara kwana a duniya babu rai ba. Sai an kai ta makwancinta. Don haka dole Alhaji mai rumbun kuɗi, kai da ka sa aka kashe ta, za ka dawo mini da gawar ‘yata." Ta ce tare da fashewa da kuka ta zauna a ƙasa tana birgima, wanda ya sa suka fita babu shiri. A lokacin da suka isa asibitin aka ba su damar shiga ɗakin da gawar take, kuka sosai suka saki kamar ba maza ba. Dad ya duka gaban gawar yana kuka tare da kamo hannunta yana cewa, "Wane ne ya aikata miki wannan aikin, Halimatu? Yanzu shi kenan kin mutu kin bar mu cikin maraici ni da Janna." Abi kuwa ji ya kamar zai yi hauka da ya buɗe fuskarta da ta cika da murmushi. Kallon gawar ya da har yanzu jini yana zuba a gurin da aka soka mata wuƙar. Ga cikinta da ya daina motsi ya takure a guri ɗaya. Da ƙyar aka fito da Dad, don ko lokacin da za a fita da gawar sai da aka kulle shi a ɗaki. Sun daɗe suna roƙon 'yan sanda da su ba su gawar a yi jana'iza, amma sun ƙi. Hankalinsu ya tashi sosai domin dawowarsu babu gawar zai iya sanya Hajiya Baba cikin wani hali. A haka suka koma tare da sanar mata. Wani irin ihu da ta saki ya sa suka fito gidan hankali a tashe. Da ƙyar da ƙarfin da matsayin Alhaji mai rumbun kuɗi ya sa aka ba su gawar bayan sun gama gwaje-gwaje.
A lokacin da aka ɗauko gawar, motar ta shigo unguwar da ƙarar jiniya, hankalin kowa ya tashi. Janna kuwa ji ta kamar za ta yi hauka. Ta miƙe zumbur ta tsaya tana kallon gate ɗin da aka buɗe motar ta shigo. Kallo ta bi motar da shi ganin jini yana ɗiga. Gabanta ne ya faɗi sosai ta ayyana jinin Mom ne. Idanunta suka fara daina gani sosai daidai lokacin da jami'ai guda biyu suka fito daga cikin motar. Suka ɗauko gawar Mom da take kwance, duka jikinta an lulluɓe shi da farin ƙyalle. Har suka ƙaraso da gawar suka ijiye a gaban Hajiya Baba da ake riƙe ta, bata iya ko da motsi ba. A hankali ta ƙarasa gurin gawar ta buɗe fuskar Mom. Da sauri ta matsa tare da rintse idanunta. Kenan da gaske na rasa Mom? Ba mafarki nake yi ba? Ko hikaya ce? Ta yi ma kanta tambayar tana matsawa daidai lokacin da miji ta zube a kan gawar tana kuka. Halimatu, ki tashi don Allah, kar ki mutu. Ki tuna ke ce gatana, ba ni da kowa sai ke. Mommy, Janna ta kira sunanta tana kallon fuskarta har sau uku. Mommy, da gaske kin mutu? Ta yi mata tambayar tana girgiza ta. Mom, don Allah ki tashi, in wasa kike muni. Dan na yi miki biyayya, na tuba, na gaya miki ba zan ƙara miki rashin kunya ba. Ta ce cikin muryar kuka, Jannat, ki yi haƙuri, Mom ta riga mu gidan gaskiya. Dad ya ce tare da kama ta ya rungume. Hannunta ta sa da ƙarfi ta ture shi, sai kuma ta ƙara kama Mom tana kuka da kiran sunanta. Ya kamata a fara mata shirye-shiryen wanka don a kai ta makwancinta domin dare kar ya yi. Wani maƙocin Abi ya ce, "No, kar wanda ya sake ya taɓa mini Mommy." Ta ce tare da ƙanƙame ta tana nuna musu da su matsa da hannunta. Ajmal ne ya kama ta ya riƙe tana kuka har aka yi mata wanka aka shirya ta. A wannan lokacin da aka kira makusantanta don su yi mata addu'a da bankwana, sun kasance cikin tashin hankali da alhini. Su ma kuwa an yi har babu adadi. Janna kuwa da ta zo ta tsaya a gabanta sai ta fashe da kuka tana kiran sunanta. Duk wanda ya zo da nufin ya ɗauke ta sai ta kama yaƙushi da dukansa tare da shi isa gurin gawar. Dad ya yi rarrashin duniya amma ta ƙi sauraron sa, sai kuka da ihu tana riƙe da gawar. Idanun ta suka tamkar za ta zare, haka ta zama kamar mahaukaciya. Duk jarumtakar Ajmal ya kasa ce mata komai. Da ya juya ya kalli gawar Mom sai ya ji kamar zai zauce. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga kan gawar Mom tana kuka tana ihu tare da kiran sunanta. Aka fitar da ita. Tunda ta ga ana fita da ita sai ta kama ihu tana kiran sunanta tana faɗin, "Don Allah kar ku fita da ita, ku dawo mini da ita. Ko ta mutu zan rayu da ita. Mom, ki tashi, kin ga sun saka ki a ƙabari, a ƙabari za su sanya ki, dan in wasa kike mini." Sai kuma ta yi shiru daidai lokacin da aka fita da gawar, ƙara ta saka tare da yin baya ta faɗi ƙasa lu. Subhanallahi, jini take zubarwa. Cewar Ummu da ta fashe da kuka sai kuma ta sume. Hajiya Baba kuwa tun da aka fito da ita ta ƙara sumewa. Abi, jini fa sosai take bleeding. Ajmal ya ce cikin tashin hankali tare da tallafo ta ya ɗauke ta cak. Suna isa asibiti aka shiga da ita ganin jinin da take zubarwa. Ba daɗe da shiga da ita ba likitan ya fito ya nemi Ajmal ya saka hannu don dole a yi mata aiki a cire cikin. Cikin tashin hankali ya sanya hannu yana jin hawaye masu zafi na zubo masa. Ganin zai yi asarar yaronsa. Ba su jima da shiga da ita ɗakin tiyatar ba sai ta haihu da kanta. Cikin zubar hawaye ya riƙe yaron da aka saka mishi a kwali yana hawaye. Bayan an yi jana'izar Mom aka shiga karɓar gaisuwa da koke-koke domin duk wanda ya zo gaisuwa sai an yi sabon kuka. Haƙiƙa an yi rashi babba, rashin da duniya ta yi alhini da mutanen cikinta. Mutane ne ke zuwa ta ko'ina har ƙasashen waje. Gidan marayu da asibitoci da duk wani ƙungiyar da take ba da taimako haka suke zuwa gari-gari. A ranar da ɗaya daga gidan marayu suka zo ta'aziyya, wata yarinya gurguwa ta ƙi tafiya. Tana kuka tana kiran sunan Mom ta ce, "Don Allah ku gaya mini ina take. Ta yi mini alƙawarin za ta tallafa mini na zama likita har na taimaka wa mutane. Yanzu shi kenan ba zan yi tafiya ba kuma ba zan zamo likita ba." Sosai take kuka wanda ya sa har wasu daga ciki suka yi. Miji kuwa har sai da aka ƙara mata ruwa ita da Hajiya Baba da Nahalin. A lokacin da aka fito da Janna ɗakin hutu, rintse idanunta tai tana tuno lamarin da ya faru.
Hawaye ne ke bin kuncinta ba tare da ta amsa wa Ajmal da yake mata magana ba. Ji take duniyar kwata-kwata ba ta mata daɗi, kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu. In ta tuna yau mom ba ta a duniya, sai ta ga sam babu amfanin zama a cikinta. Miƙewa da cikin kuka tana sambatu wanda sam Ajmal bai fahimta. Aƙalla sai da ta yi kwana 4 sannan ta samu sauƙi. Ajmal na kula da ita sosai domin shi yake kwana da ita. Janna tunda ta ga zahirin gaskiya mom ta mutu, ta daina yi wa kowa magana sai kallo. Hankalin Dad ya tashi sosai domin damuwa biyu suka dame shi. Ga mutuwar matarsa da yake mata masifar so, ga 'yarsu ɗaya tal da suka haifa ba ta son ko zuwa gurin ta yi. Abin da ya fi damunsa wani kallon tuhuma da take mishi. Duk lokacin da ya je asibitin ba ta kallon inda yake, balantana kuma ta yi mishi magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.